Allah ta'ala ce wallazina yabtaguna alkitaba, waɗanda suke buƙatan a yi rubutu na fansa, mimma malakat aymanukum, waɗanda hannayenku na dama suka mallaka, a yi rubutu tsakaninku da su na wato ainihin 'yanta su, a yi rubutu domin su samu sauƙi na wannan bauta da suke yi. Fakatibuhum, kar ku ce ba za ku yadda su fanshi kawunansu ba. In alimtum fihim khaira, idan kun san akwai alkhairi a tattare da su, to ku yadda a yi wannan rubutun na fansa na yadda za su yi su zamanto 'ya'ya, su ma su samu wato ainihin hurriyan kawunansu, har ma ta kai su kasje su yi aure. Tunda shi bawa da baiwa ba za su iya aure ba sai da yaddan ubangijinsu ko kuma mai gidansu wadda ya mallake su. Bawa bai da yancin ya aure sai da sanin mai wadda ya mallake shi. Haka ita ma kuyanga baiwa ba ta da yancin ta aure sai mai gidanta ya yarda ko kuma uwar gijiyarta. To Allah ta'ala ya ce ku yadda su yi rubutu na fansa. Wa atuhum min malillah, sannan ku ba su daga dukiyoyin Allah, allazi atakum, wanda Allah ta'ala shi ya baku. Duk wanda yake da dukiya ba dabaransa ba ne, Allah tabaraka wa ta'ala shi ya bashi wannan dukiyan. To su ma a ba su daga ciki na su fanshi kawunansu, yantawa. Shi za ka samu da yawa Allah ta'ala yana kawo yantawa da ciyarwa da tufatarwa na abin da ya shafi wato ainihin kafara. Hatta shi wannan azumin, idan mutum ya karya shi da gangan, za ka ga an ce mutum ya yi kafara, ya ciyar, ya yantar. Har rantsuwa idan mutum ya yi kuma yana so ya share rantsuwar, ya yi abin da saɓanin rantsuwar, shi ma za ka samu ƙur'ani yana kawo cewa mutum ya ciyar ko ya yi fansa ko ya ba wa ɗansu mutane sutura. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara a nan da cewa wala tukrihu fatayatikum alal biga, kada ku tilastawa ku yanganku, wato bayi mata, kar ku tilasta musu yin wato ainihin alfasha. Domin waɗansu suna kai su a yi alfasha da su, a biya suke da kuɗin. Tun a jahiliya wani ya zo ya amfani da kuyanga ya ba da wani abu su su riƙa. Wannan fuska guda kenan. Fuska na biyu shine kada ku hana su aure har wannan rashin auren ya tilasta su har su je su aikata mene, su aikata zina. Wato kar ku tilasta musu wayannan kuyangan naku alal biga zuwa ga sabon Allah tabaraka wa ta'ala, ko a ɓangaren sa su je su yi ku samu wani abu, ko kuma a ɓangaren hana su aure har wannan hana su auren ya sa su je su yi wannan barna. In aradna tahassuna, idan suka so kamewa, idan suka so kamewa daga saba ma Allah tabaraka wa ta'ala, kada ku ku zamanto sanadiyan fadawansu cikin wato ainihin barna na wannan alfasha din. Litabtagu arzal hayati duniya, domin kuna neman ku samu wani abu ɗan kaɗan, ɗan kaɗan na dukiya. Shi ne wanda na ambata can baya cewa wani ya zo ya aikata abin da zai aikata da kuyanga har a samu wani abu, iyazu billahi. Kada a yi haka domin neman wani abu na duniya, kada mutum ya haka. Allah ta'ala ce wa man yukrihunna, duk wadda ya tilasta musu a kowane shashi, a ya ƙi aurar da ita har ta fada cikin wannan musiban, ko kuma a'a, ba wai maganar auren ba ne, a shi da kansa yake sawa a zo a yi zina da ita. Ba kaga a yanzu a zamanin nan ana samun waɗansu jihohi suna ɗiban 'ya'yansu mata suna kaiwa ƙasashen waje su je su yi karuwanci a samu kuɗi. Da yawa yanzu ana yi, a wannan ƙasan ma ana yi. Kasan ana fashin ƙwauri ai na kaya ko haka nan ana yi na ɗan adam.
Wasu a bi da su ta ruwa, wasu ma su je su mutu a ruwan gabaki ɗaya, wasu je a walakanta su a ƙasan, waɗansu je ba su samu komai ba, ba su samu wannan ɗin ba, ba su samu wancan ba. To kaga can ana magana ne akan bayi, yanzu ana magana ne akan 'ya'ya, ana yin haka ɗin da su. 'Ya'ya ana haka da su, ana fasa ƙwabrin ɗan adam domin a je a samu kuɗi, a kai su wasu ƙasashe, a yi ta alfasha da su, a tara wani abu na dukiya a aiko. Wasu ma iyayensu suna sane, sun san in sun je wa'annan ƙasashen abin da aka tara. Alhamdulillah dai yawanci ba musulmai ne ba, amma dai ana samun haka ɗin a ƙasar nan. To kaga wanda ke suwa musulman ne, akwai wanda suke fanɗarewa su bar iyayensu su zo su kama gabansu, su zamanto mata masu zaman kansu. Ta bar kawai ta dawo Abuja, Allah ya mata siffa mai kyau, ta zo tana sai da mutuncinta, tana dan aika kuɗi gida ana karɓa ana yin shiru, shi ma ana samun irinsa. To amma su wayancan kan sana'a suka mai da shi, ba wani boyo boyo a ciki. Ina wance ai ta tafi kaza kasa kaza, da ko shahararrun kasan da yan Najeriya suke zuwa su yi ta wato zub da mutuncinsu, fasa kwabrin dan adam. To su a can bayi ne Allah ta'ala ya ce kada a yi. To yanzu 'ya'ya ma ana mayi. Wa man yukrihunna, duk wanda ya tilasta musu, fa inna Allah, lalle shi Allah, min ba'di, daga baya, bayan tilasta ikrahinna, bayan tilasta musu aka to gafurur rahim, shi Allah ta'ala mai gafara ne mai jin kai ne. Duk wanda ya aikata haka amma daga baya ya tuba, bayan tilastawan daga baya zo ya ji bayani, ko kuma bayan an bar yaran mata sun zo suna ta alfasha suna aiko kuɗi ba a ma tambayan su ina suke samun kuɗi. To wanda ya zo ya tuba ya bar wannan tilastawan ko taimakawan, to Allah ta'ala shi mai gafara ne, Allah mai jin kai ne. Allah ta'ala ya gafarta mana, Allah ya ji kanmu.
Allah the Most High says, those who do not have means of getting married should abstain from committing zina hatta yughniyahum Allah min fadli, until Allah the Most High provides them from His favor and then they get married. So don't allow long period of bachelorhood to take you to committing adultery or to fornication. You should abstain, you should stay away from such until Allah the Most High gives you from His own favor that you can be able to marry, you can pay the sadaq, and you can also take the responsibility of the family. In this light, the Prophet ﷺ advised the young men and women who do not have means of getting married to engage themselves in fasting, because fasting helps to subdue the desire. And then, وَالَّذِينَ يَبْتَغُونَ الْكِتَابَ, and those who request for writing of emancipation. You have a slave or a maid that belongs to you, is your property. You can sell that slave out, but that slave that is under you now wanted to be emancipated. So you, the master, you are commanded by Allah subhanahu wa ta'ala not to deny him his freedom. So write that he's going to pay you so, so, so amount, at the end of which he is free. He is now just like a free bond. So if you have a slave who wanted mukataba, for you to write a particular amount, fix a particular amount for him, after settling that amount to you, he is free, then do not deny him that freedom. فكاتبوهم والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم. You should not deny him إن علمتم فيهم خيرا, if you know that there is goodness in them. وآتوهم من مال الله الذي آتاكم. You should give them from the malillah, the wealth of Allah that He gives unto you.
This is an indication that if you are rich, it is not from your wisdom, it is not from your great grandparents, rather it belongs to Allah subhanahu wa ta'ala. He decides to give you for a particular time. So do not withhold. You should extend your hands of assistance to those who do not have. That's how Allah the Most High will bless you more. وَلَا تُكْرِهُ فَتَيَاتِكُمْ عَلَى الْبِغَاءِ. You should not force your women or your daughters or your maids into prostitution. You make her, you force her to go and be committing fornication so that she will be bringing money to you. Allah the Most High said that should not be done, it is haram. Or on the other way around, maybe you deny her from getting married to the time when she is forced to go and commit fornication. The both are prohibited by Allah the Most High. In aradna tahassunan, your maids who want to maintain their chastity, you should not force them into prostitution. لِتَبْتَغُوا أَرْضَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا, for you to get the benefit or the material of this world. Allah has forbidden that. However, this time around, you find out that as goods are being smuggled into a particular country, despite the fact that that country has banned those goods, human being is equally being smuggled, human trafficking. Ladies, girls are being smuggled into Europe for them to be engaged into prostitution with the knowledge of their families, with the knowledge of their parents, so that in the end they will be sending money to them. Alhamdulillah, it is not the Muslims who are doing this. That's why even the government of the country even established a ministry or an office that is taking care or that is fighting human trafficking. So do not do that. وَمَنْ يُكْرِهُنَّ, whosoever forces either his daughter or his maid into prostitution, فَإِنَّ اللَّهَ مِنْ بَعْدِ إِكْرَاهِهِنَّ غَفُورٌ رَحِيمٌ. Allah the Most High is certainly forgiving and merciful on those who are forced. Meaning the consequence is going to be borne by those who force them into that prostitution. Wallahu ghafurun rahimun. Allah the Most High is forgiving and is merciful. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين.
Walaqad anzalna ilaikum ayatin mubayyinat. Hakika Allah ta'ala ya saukar ilaikum zuwa gare ku ayatin ayoyi mubayyinatin wadda ke wato bayyanannu, wadda ke bayyanar da wannan shine gaskiya, wannan shine ƙarya. Duk abin da aka saukar a cikin Alkur'ani mai girma na aya, to bayani ne wadda ke cikakke mai amfani, wadda babu wato ainihin wani abu na ƙarya ko rikitarwa a cikinsa. Shi yasa ayoyin Alkur'ani mai girma suke shirya da ɗan adam zuwa ga wato ainihin samun rayuwa, ba ma na lahira ba, na duniya mai sauƙi, mai sauƙi. Kamar yadda muka ambatawa, ko da ba musulmi ne ba, wanda zai ɗauko aro na abin da ke cikin Alkur'ani ya tsare su, to zai samu sauƙin wasu al'amura na rayuwa. Misali, kaga shan giya, Ƙur'ani ya ce kada a sha. Da mutum zai zanto mashayi, sai ya ji a Ƙur'ani cewa kar ya sha, sai ya daina sha, zai samu sauƙi, sauƙi na abubuwa da yawa. Da za a samu wadda ba musulmi ba ya ji an ce a Ƙur'ani kar a yi zina, ya ce to ba zai yi zina ba, to zai samu sauƙi na lamura da yawa. Da kuma zai karanta an ce in zaka ba da bashi, to kowa dan uwanka ne, uwa ɗaya uba ɗaya, kai kike biye da shi ko yake biye da kai wajen haihuwa, in dai ba kyauta ba ne, a rubuta, a sa shaidu, a sa ranar karɓa da ranar mayarwa. To da wanda ba musulmi ba zai ɗauki aron wannan A lamuransa na bayar da bashi ko karɓan bashi da ya samu sauƙi, don ba wani hayaniya. Ko mutuwa ɗaya ya yi, in akwai takarda ya isa shaida. Shi sa Alƙur'ani duk abin da ke ciki Allah Ta'ala ya saukar ne a bayyane domin ya amfani ɗan adam. Shirya ne, hudan lil muttaqina, shirya ne ga wato muminai. Amma da yawa zaka ji Allah Tabaraka wa Ta'ala yana ambatan amfaninsa ga bil adama gabaki da har da jinnu. Allah Ta'ala ce bayyanannu wa matsalan da kuma misalai min alladhina khalaw min qablikum. An buga mana misalai da yawa na waɗanda suka gabace mu. Shi misali cikin amfaninsa yana sa mutum ya gane bayani. Amsal, misalai suna daga cikin hanyoyi na ganar da wadda ake so a fahimtar wani abu, a buga misali. Shi sa Allah Ta'ala ya dinga buga misalai daban-daban a cikin Alkur'ani. Allah Ta'ala ce inna Allah la yastahi an yadri masalan ma ba'udatan fama fawqaha fa amma alladhina amanu fa ya'lamuna annahu al-haq. Allah Ta'ala ce lallai shi baya jin nauyi ko kunyan ya buga misali na koda ma da wato ainihin misali ne da sauro, da abin da ya fi sauron girma, da in abin da ya kasa sauron ma Allah Ta'ala iya buga misali da shi domin mutane su gane abin da zai amfane su. Shi yasa zaka ji misalai da dama da aka buga mana al'ummomi wacce suka gabace mu, domin mu gane cewa mu ɗin nan abin da ya faru gare su yana iya faruwa a kanmu. Wadda suka yi biyayya ga abin da suka samu, wadda suka yi ƙi ga abin da suka samu. Misalai Allah Ta'ala yana buga su da yawa. Kamar mutanen Annabi Nuhu, an ba mu labarin su da abin da ya faru gare su. To misali ne na mutum ya ɗauki wato ainihin abin da zai amfane shi, ya bar abin da ba zai amfane shi ba, kare zanto ya cutu. To misalai da dama Allah Ta'ala ya buga su a cikin Alkur'ani, kamar yadda zamu ji ayar da take bayan wannan, shi ma Allah Ta'ala ya buga misali ne da zaka gane abin da imani ka iya yi a jikin ɗan adam na haske. Bayan ya bayanin shi karan kansa Allah Ta'ala haske ne, shi karan kansa da haske haske ne Allah ta ba haskensa ma ba ka iya ma wato ainihin iya ganin saboda haskensa, wanda za mu zo kan wannan shi ma misalin. To misalai, walaqad anzalna ilayka ayatin bayyinatin wa masalan, da kuma misalai min alladhina khalaw min qablikum, waɗanda suka gabata a gabaninku an buga misali da su. Daga ciki kaga rayayyen mutum annabin Allah, amma ka samu daga cikin jininsa waɗansu sun ƙi addinin, kamar Annabi Ibrahim alaihi salam, babansa yana ɗaya daga cikin waɗanda suke bin guma. Kaga misali ne. Annabi Musa, Fir'auna ya ta kashe yara, ya ta kashe yaran mutane, aka ce ya kashe dubban yara saboda tsoron Annabi Musa da boka ya bashi labari, sharrin boka kenan. To amma duk da haka sai Allah ya buga mana misali cewa fa duk da wannan fa Annabi Musa a gidan Fir'auna ya girma, ya ci abincin Fir'auna sosai, ya sha ruwan gidan Fir'auna sosai, ya saka tufa na Fir'auna gidan Fir'auna sosai, ya zama ɗan gata. Uwarsa, mahaifiyar Annabi Musa, aka yi jinga da ita, ana biyanta kuɗi na shayar da Annabi Musa alaihi salatu wasallam. Kaga misali ne wadda babu wadda zai hana ma abin da Allah ya rubuta. Da ba dan haka ba da Annabi Musa bai kamata ko da wasa, ko da wasa a ce an ji shi a katangan Fir'auna ba, balle a cikin gidansa, kuma a gidansa da izini da ƙarfi da iko a cikin gidan Fir'auna. To shi yasa duk abin da Allah ya rubuta maka dan adam bai iya hanawa. Duk misali ne. Akwai misalai da dama irin su Annabi Yusuf, misali ne Allah ya buga da shi, shi ma na ga 'yan uba sun sa shi a gaba baji ba gani, suka ce babu shakka babansu baya son kowa kamar yadda ke son Yusuf alaihi salatu wasallam. Saboda abin da za a kashe shi, aka je aka saida shi, aka ɗauko rigansa, aka sa jini, aka kawo babansa, aka ce ai kura ta cinye shi. Daman baban ya ja kunnen su sha, ni ina tsoron kar ku je ku lahanta min wannan yaro. Suka ce a ba ai babu da yawan mun nan.
Ka gani, duk da haka Annabi Yusuf ya tafi, aka saida shi, aka jefa shi a ruwa, aka zo aka fiddo shi daga ruwan, aka je aka saida shi bawa. Tafiya ta yi tafiya har ya kai ga gidan sarki, har ya kai ga matar sarki ta nemi alfasha da shi, ya ƙi, har ta kai ga aka yi shi kurkuku. Shukan suna can ya mutu ba labarinsa. Babansa ya ciwo har bai ya makanta, ya makanta saboda Yusuf alaihi salatu wasallam. To sai gashi ya zo ya zama ya fassa mafarki na fari da za a yi na shekara 7, da kuma za a samu sauƙi na shekara 7. Saboda haka wannan fassarar ta sa sarki ya sa aka fito da shi, aka bashi ministan tattalin arziki na ƙasa gaba ɗaya. Duk arzikin ƙasan yana hannun, tunda shi ya san yaushe za a yi fari, yaushe za a samu. Yan uwan sannan da suka jefa shi a cikin wato rijiya suka taho, suna ta zuwa daman suna dan samun dan alheri, suna koma ana dan taba talauci ya addabe su. Sai gashi wata rana sun zo da bukatu da yawa: "Ka taimaka mana, muna da zuriya, muna da iyali, ga talauci, ga matsaloli." Sai ya tambaye su ya ce, "Kun san abin da kuka wa Yusuf?" Ai ka ji wannan sunan ma kawai dole su tsorata. "Kun san me kuka wa Yusuf?" Suka duba da kyau. Ka san ni'ima tana canza mutum, amma duk da haka zaka dan gano dan kamanni. Suka duba da kyau suka ce, "A kai ne Yusuf? A anta Yusuf?" Ya ce, "Ana Yusuf wa hadha akhi qad manna Allahu alaina innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudiyu ajra al-muhsinin." Duk wanda ya tara wa'annan sifofin, Allah ba zai tauye mashi wato ainihin wato kyautata masa ba. Duk wanda ya tsoron Allah, ya haƙuri, to Allah ba zai tauye ladan masu kyautatawa ba. Kaga misali, da wanne sai ce a kai su kurkuku ko a je a jefa su a rijiya yadda suka jefa shi. Amma sai ce, "Ku taho da iyalanku gaba ɗaya ku kawo su, ni ne ministan kuɗi yanzu, ku zo." Aka musu gidaje, aka sa su kowa da cinsa da shansa. Babansa ya warke daga wannan makanta. To kaga duk misali ne na cewa baya da za a yi da kai abin da Allah ya rubuta maka, ba sai ka je wajen boka ba. In Allah ya rubuta za ka yi shugabancin Najeriya, sai ka yi. Duk kulle kulle ba zai hana kai ba. In aka ce za ka yi gwamnan garin ku, sai ka yi. Lokaci kawai ake jira. Ko da an kulla maka waɗansu 'yan shari na wani lokaci, wani lokaci sai ga abin ya zo ya tabbata. To duk wannan misalan Allah ta'ala ya buga su. Shi sa ake cewa ya buga misalai daban-daban da tarihi daban-daban da al'amura daban-daban. Wa masalan min allazina khalaw min qablikum, wanda suka gabace ku, wa mau'iza, da kuma wa'azi, lil muttaqina, ga masu jin tsoron Allah, wa'azi ne gare su. Wasu ma an halaka su, kamar mutanen Annabi Nuhu, ruwa da tufana. Wasu an masu ruwan duwar watsu daga sama, wasu an sa ƙasa ta haɗiye su. Duka misalai ne wanda Allah ta'ala ke buga wa muminai a cikin Alkur'ani saboda mu zamanto imanin mu ya ƙaru. Amma abin da ke jawo matsala, sai ka samu ba mutane ba su da lokacin makaranta Alkur'ani. In ba dai dama da aka samu nan Ramadan ba, za ka samu musulmi sai wata 3 ma bai ma san ma'anan mai karanta ba a cikin Alkur'ani. Sai muka yi nisa daga Alkur'ani, sai zamanto abubuwan da ba abun mamaki ba ne sai mu dinga jin mamakin su, abubuwan da ba abun barazana ba ne sai ya dinga mana barazana, muna tsoron shi. Allah ya sa mu cika da imani.
Allah says, "We have certainly sent down to you ayatin mubayyinat, verses of clear explanation. Clear verses that require no explanation. It is clear, everyone understands. وَمَثَلًا مِنَ الَّذِينَ خَلَوْا مِنْ قَبْلِكُمْ. And we also sent down for you parables and examples that you should take lessons from the generations that came before you. وَمَوْعِظَةً لِلْمُتَّقِينَ, and admonition for those who fear Allah the Most High. The Quranic verses are very clear. As it is read and interpreted, you understand. What remains is either for you to practice or to deny or to reject the command given to you in those verses.